Marubuta jimlatan kun kyauta, marubuta bambarin marubuta, marubuta kun ci babbar kyauta, a marubuta tsangayar marubuta.
Marubuta kun ci babbar kyauta, marubuta kun halin ƙasaita, ƙasaita ga rawar cire tuta, tuta tsangayar na huta, marubuta jinjinar waƙata, yare ina nayi, marubuta ga arere wata. Alawi are, alawi are, sangan dala ce take yin waƙe, marubuta ga arere wata. Alawi are, alawi are.
Aye yare arai arawe, marubuta na taho bigata. Fati Nijar da suna Bintu, sai jari garin muryata. Aye yare arai arawe, aye yare arai arawe, aye yare arai arawe.
Tsangayar marubuta, jimlatan kun kyauta, ga rawar cire tuta, halin ƙasaita.
Murna ce nake muku kulale, suna na Rabi'u Kodalle. Murnan nan cikin ta ba shargalle, amma zana rausaya ne tsalle. Marubuta ga bikin marubuta, murna ce nake muku kulale.
Yau ne ranar bikin marubuta.
Suna na Rabi'u Kodalle.
Yau ne ranar bikin marubuta.
Murnan nan cikin ta ba shargalle.
Yau ne ranar bikin marubuta.
Amma zana rausaya ne tsalle.
Yau ne ranar bikin marubuta.
Marubuta ga bikin marubuta.
Tsangayar marubuta, jimlatan kun kyauta, ga rawar cire tuta, kun halin ƙasaita.
Tsangayar na huce, marubuta taragon al'umma, marubuta ginshikin al'umma, marubuta maduban al'umma, marubuta addaban al'umma, marubuta, marubuta, yau bikin marubuta. Marubuta, yau bikin marubuta, ginshikin al'umma, marubuta ginshikin al'ummai.
Marubuta ginshiƙin al'ummai.
Marubuta taragon al'umma.
Marubuta taragon al'umma.
Marubuta maduban al'umma.
Marubuta madubin al'umma.
Marubuta addaban al'umma. Marubuta yau bikin marubuta. Yau bikin marubuta.
Tsangayar marubuta, jimlatan kun kyauta, rawar cire tuta, halin ƙasaita.
Rijeto, rijeto. Ai zancen ka. Yawwa.
Halin ƙasaita, ƙasaita, ga rawar cire tuta, tuta, tsangayar na huta, marubuta jinjinar waƙata, yare ina nayi, marubuta ga arere wata.
Mutane su shiga su kama wuri, wannan su shiga su kama wuri. Su shiga su kama wuri. A shiga a kama wuri. Yana yi, yana yi.
Menene?
Marubuta ginshiƙin al'umma. Marubuta taragon al'umma.
Nous, on n'est pas associés. On n'est pas associés. Rien du tout.
Tsangayar marubuta. Jumlatan kun kyauta.
Marubuta yau bikin marubuta. Yau bikin marubuta.
Tsangayar marubuta.
Marubuta.
Jumlatan kun kyauta.
Marubuta.
Ga rawar cire tuta.
Marubuta.
Kun halin ƙasaita.
Marubuta, tsangayar namu ce. Marubuta.
Monsieur l'ambassadeur de la Commission nigéro-nigérienne, éminents professeurs du Niger et du Nigeria, chers écrivains en langue nationale, Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, en vos qualités et grades respectifs, l'Association des auteurs nigériens en langue nationale vous remercie d'avoir honoré de votre présence à l'ouverture de cette rencontre d'échange entre le Niger et le Nigeria à la mémoire du professeur Mahamadou Hambali Jinju. Le programme de cette cérémonie, donc, est le suivant. Après la Fatiha, suivra le discours du gouverneur et un mot de l'Association des auteurs en langue nationale, le discours du président de NILWA, l'Association des auteurs nigériens, le discours d'ouverture du ministre de la Culture, des Arts et Loisirs. Après, donc, il y aura une pause café et après la pause café, il y aura la reprise des travaux pour la présentation des prestations des professeurs. Merci.
Na al'adu, al'adun gargajiya, mai girma minister na communication, sadarwa, mai girma ambassador na Niger da Nigeria, muhimman baƙi, professor na Nigeria da mutanen Niger, marubuta 'yan Niger da 'yan Nigeria, wanda aka gayyata duka, muna muku barka da zuwa da sunan ƙungiyar marubuta da harshen gida ta Niger da Nigeria. Wannan taro da za a yi kamar hommage, tuni ga yayanmu, babanmu, Hambali Jinju, babban marubuci na ƙasar Niger da ya raba rayuwar shi tsakanin Niger da Nigeria, ya yi amfani a duka ƙasashen duka biyu. Saboda shi ne don muka haɗu gaba ɗaya mu mishi, mu yi tuni da abubuwan da ya yi. Mun gode.
Allah ka taimake mu a wannan taro da aka yi, Allah ya sa ya zama alkhairi gare mu ƙasashen baki ɗaya. Bawan Allah, Allah ya ƙara masa martaba, Allah ya ƙara masa. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يسر أمورنا كلها. اللهم كن معنا يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.
Le président de l'Association des auteurs et chercheurs en langue nationale, éminents professeurs, honorables invités, chers participants, à vos rangs, grades et qualités. Mesdames et messieurs, c'est pour moi un grand plaisir de prendre la parole au nom des populations de la région de Niamey en cette circonstance mémorable pour souhaiter la chaleureuse bienvenue à tous les participants à cette cérémonie qui représente à nos yeux une occasion de commémoration de deux événements. Tout d'abord parce qu'elle symbolise l'hommage que les auteurs et chercheurs en langue et civilisation africaine rendent aux grandes personnalités du continent africain pour la promotion des langues et civilisations africaines au niveau national et international. Et ensuite parce que cette cérémonie dédiée à la mémoire de feu professeur Hambali Jinju, éminent homme de lettres et fervent défenseur du patrimoine linguistique et culturel africain, coïncide avec la commémoration de la journée de la langue maternelle institutionnalisée par l'UNESCO depuis plus d'une décennie. Mesdames, je puis donc avec fierté dire que l'instauration de la Journée internationale de la langue maternelle et l'introduction progressive des langues nationales dans les systèmes éducatifs démontrent, si besoin est, que la lutte des éminents érudits africains pour cette cause a aujourd'hui porté ses fruits. Le professeur Mahamadou Hambali Jinju, comme ses camarades militants, feu Boubou Hama, Abdou Moumouni Dioffo et Cheikh Anta Diop, n'a cessé toute sa vie durant de clamer haut et fort l'indispensable révalorisation de la civilisation africaine, notamment à travers l'utilisation des langues nationales à l'école pour une véritable émancipation sociale, économique et culturelle du continent africain. L'hommage au professeur Mahamadou Hambali Jinju, pour lequel vous êtes réunis ici et dont les travaux dureront 3 jours, a eu la rarissime chance d'épouser une cause juste et noble, et surtout de constater que cette cause est épaulée par ceux-là même qui la combattaient jadis à tort ou à raison. En effet, le professeur Hambali a réussi à respecter et à faire accepter ses convictions panafricanistes, symbolisées par la lutte pour l'émancipation linguistique et culturelle de nos jours, reconnue et appliquée par les instances officielles nationales et internationales, ensuite réappropriée et perpétuée à travers des travaux de recherche et de formation de milliers d'étudiants et enseignants-chercheurs. Rendre un vibrant hommage à cet illustre fils du Niger À l'occasion de la Journée internationale de la langue maternelle revient donc tout simplement à rendre à César ce qui appartient à César. Au nom de la population de la région de Niamey, je prie Allah le Tout-Puissant pour qu'il accepte feu Hambali Jinju dans son paradis éternel et que ses œuvres ne fassent pas seulement l'objet d'un hommage, mais qu'elles continuent à inspirer les générations présentes et futures, à qui il revient de poursuivre ce noble chantier d'édification d'une Afrique digne et fière de ses langues et civilisations qu'il faudra mettre au service du développement social et économique des États, non seulement à l'intérieur des pays dont l'idéologie et les discours ont fortement influencé la vie et l'œuvre du professeur Mamadou Hambali Jinju. Bon séjour à nos illustres hôtes venus à Niamey pour la circonstance et plein succès à vos travaux. Je vous remercie.
Bayan mun saurari gwamnan jiha, yanzu za mu saurari ambassador na Commission Mixte Nigéro-Nigérienne, Malam Abdul Jalil Suleiman.
The distinguished guests, the governor of Niamey, the honorable ministers, the members of the high table, distinguished professors and lecturers from Nigeria and Niger Republic, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, good morning. I have the honor to welcome all participants and invited guests to this very important and historic conference, especially all those who have arrived from Nigeria and other countries to grace this occasion. Let me begin by saying that this conference is both historic and timely and could not have been held at a better time than now in the annals of our countries. If one considers the growing loss of interest by our younger population in preserving our mother tongue and culture, possibly as a result of influence of Western education and infraction of our cultures. It is and lends its support to the overall success of the conference. Let me also pay glowing tribute to one of the greatest Hausa and linguistic scholars of our time, the late Professor Hambali Jinju, in whose honor this conference is being organized today. No doubt his contribution in the areas of promoting our rich Hausa language could not but be acknowledged internationally. Though originally from Niger Republic, his academic exploits were mainly in Nigeria. This saw him moving from the University of Lagos to Bayero University, Kano, and later Ahmadu Bello University, and finally at Ahmadu Bello and Usman Dan Fodio University, Sokoto. Everywhere he went, he taught the language with such great passion and enthusiasm that today we cannot but celebrate him even in death. May Allah continue to grant him eternal repose. We pray also that Allah will give us the will power to carry out with his good legacies. Distinguished participants, ladies and gentlemen, the theme for this conference, the challenges of teaching African languages. As you are aware, we are fast losing the rich cultural heritage and mother tongues bequeathed to us by our grandparents to other external influences. As our children today prefer to speak other language than their own mother tongue, we face a real threat of cultural extinction. Hence, all hands must be on deck to preserve what is left of our culture and the linguistic heritage. It is on this challenging note that I want to enjoin you to sit back and enjoy the rich papers that will be presented by eminent distinguished scholars at this conference. Once again, I wish you a warm welcome and a pleasant stay In Niamey, the capital of Niger Republic. We also want to thank the governor of Niger Republic and the government of Niger, the governor of Niamey and the government of Niger Republic for the excellent arrangement put in place for this conference to take place. Thank you very much for your attention.
Da manazarta na Niger wanda ake ce ma ASONIL, shine Mai Nasara Abduwa, ga shi shine président ɗinmu zai magana.
Mai girma gwamnan jiha, Excellence Ambassador na Commissioner ta Niger da Nigeria, manya-manyan farfesori da sun ka zo a nan, da manya-manyan marubuta na harsunanmu, da mutanen da muka halarta a wannan taro. Muna muku gaisuwar godiya, muna muku maraba da kuka halarci wanga taron namu. Zan faɗa bisa kan wannan taro da za mu yi a nan na tunawa da rasuwar ubanmu, uwanmu, Professor Hambali Junju. Muna fata Allah ya sa wannan zaman taro da za mu yi a nan, mu yi cikin lami lafiya. Kuma ku da kuka zo daga Najeriya, mun gode ƙwarai. Allah ya sa ku koma gidajenku lafiya. Allah mai da ku lafiya. Kuma mun gode, mun gode ƙwarai da wannan taro da kuka kama aka yi shi, wannan taro mai muhimmanci na tunawa da Professor. Sai in ce nan zan tsaya da magana zani, ba wani jawabi ne zani, godiya ce da barka da zuwa. Na gode.
Nigeria, wanda ake ce ma NILWA.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.